أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa ɗimbin godiya ga Allah Madaukin Sarki da ya tara mu a nan don raya wannan munasaba mai tarin albarka na taya Manzo sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali da Sayyida Zahra da sauran a'imma gabaki ɗaya murnan samun wannan babban gwarzo Imam Jawad alaihi salam. Da yake Imam Jawad shine imami na tara, shine imami na tara cikin jerin imamai. To za mu gan cewa daga cikin imamai gabaki ɗaya shine ya yi mafi ƙarancin shekaru, shekaransa 25 aka sa mishi guba ya bar duniya. To zan yi bayani mai ɗan ba mai tsawo ba sosai gaskiya, don saboda ko da muka haɗu muka gaggaisa, kun gane, muka gaisa muka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, barkanmu barkanmu da maulidin Imam Jawad, wannan ma ya isa, ko ba haka ba? Ba ku ce eh ba. Da wannan ya wadatar, amma kuma za a ɗan ce wani abu ɗan kaɗan da za mu iya fahimta, da za mu iya yin aiki da shi. Kamar mafi yawanci wanda suka taru a nan matasa ne, manyan mutane masu shekaru da suke nan ba su kai rabin matasa da suke nan ba. To Imam Jawad kwata-kwata shekaran shi 25, kuma ya kai wani babban matsayi a wurin Allah Madaukakin Sarki. Kun gani? Saboda haka wannan ba uzuri ba ne ga matashi ya ce, ko matashiya ta ce ita matashiya ce, saboda haka ba ta bauta ma Allah ba, ko ba za ta yi abin da ya dace da ita ta yi na addinin Musulunci ba, ko abin da ya dace da shi ya yi na addinin Musulunci ba. Imam Jawad ya nuna mana wannan. Manzo Allah musu na faɗi dangane da Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka la ala khuluqin azim, wa innaka la ala khuluqin azim. Ciki ya Rasulullah, kana daga cikin wanda suke da ɗabi'u manya-manya, ɗabi'u kyawawa. Allah azimun, ya ce ma ɗabi'un Manzo sallallahu alaihi wasallam azimun. To kuma wannan babban al'amari ne cewa mene ɗabi'un Manzo sallallahu alaihi wasallam? Kun ga na farko haƙurinsa, haƙurinsa, kyautarsa, shuja'ansa, wato shuja'a, me shuja'a? Gwarzantakansa, gwarzantakansa, da kuma iliminsa, da iliminsa, da kuma abin da ya shafi kawaicinsa, abin da ya shafi mujahadansa. To shine kuma da mu'amala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya iya mu'amala gabaki ɗaya, shi yasa aka ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Kaɗan daga cikin ɗabi'un Manzo kafin in yi nisa, da yake ɗabi'un Manzo, in aka ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa shine ɗabi'un 'ya'yansa a'imma alaihimus salam.
Wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam yana matashi, ya ga wata tsohuwa ta ɗauko ice niki-niki, ya bi ta ya karɓa, ya raka ta har gida. Yana ajiyewa sai ta yi mishi nasiha, ta ce ba abin da zan iya baka, amma zan iya baka kyautan nasiha. Akwai wani yaro ana ce mishi Muhammad, yana raba iyaye da 'ya'yansu, yana ƙaryata allolinsu. Ta ce masa in ka gan shi ka gudu, kaka tsaya maka saurare shi. Sai ya ce mata ai ni ne wannan Muhammad. Me ta ce? Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
To wannan ƙalubale ne ga matasa. Kuka ga tsofaffi suna yin abubuwa kamar na ƙarfi, kuna iya matsawa ku taimake su, ko shara. ‘Yan mata, kun ga mahaifiyarku tana shara, ku karɓa ku taya ta shara. A ku kun ga kuna tana girki, ko tana wanke-wanke, ko tana wankin kayan ƙannanku. In uwar mutum ta buɗe baki ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya miki albarka, albarkan nan har abada zai bi ki. Saboda haka kada mutum yarinya ko yaro ya gama, kai yaro kai kana tunanin kai ba za ka iya wanke-wanke ba ko shara ba, wannan duk aikin mata ne. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato ladabi da biyayya ya hau kan kowane namiji da mace, tun ba ga mahaifiya ba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi waye zan kyautata ma, yace uwa. Wa sai wa? Yace uwa. Sai wa? Yace uwa. So uku ko zaki kyautata mamanki? Yawwa, tana ta kallo ne. To saboda haka a ɗabi'un manzo shi da ɗabi'un a'imma gabaki ɗaya. Ma akwai a cikin sahabban Imam Jawad ya taɓa tambaya Imam Jawad ya yi masa nasiha, sai yake ce masa ka yi haƙuri, sabar. Ya ce ka yi riƙo da haƙuri a lokacin yalwa da lokacin tsanani, lokacin musiba, ci ka yi haƙuri. Imam Jawad ya kasance shuja'an fil kalam, shuja'an fil kalam. Wato da suna batun gwarzantaka ko, to Imam Jawad daga cikin gwarzantakansa akwai gwarzantaka a cikin magana. Wata rana yana yaro, shikenan sai Ma'amun sarkin lokacin nan ya zo wucewa, yara suna wasa, Imam Jawad mana wurin suna wasa, sai yara suna ganin Ma'amun na zuwa duk suka gudu gudu, kowa ya gudu ya je ɓoye. Waye bai gudu ba? Imam Jawad. Imam Jawad na tsaye ci gaba da wasan shi, sai Mamun ya ce ya zo, sai je ya ce ya aka yi kowa ya gudu kai ba ku gudu ba? Sai ce ban tare maka hanya ba, ban tare maka hanya ba, kuma bai yi laifi ba, gudun me zan yi? Sai ya ce masa kai wane ne kai? Kai wane ne? Sai ce ni ne Muhammad Jawad bin Ali bin Ali bin Ali bin Musa bin Musa bin Muhammad bin Jafar bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Abi Talib bin Abi Talib. Sai jero sunayen kakanninsa ya tuke ga Imam Ali. Sai ce lallai kam. Sai ce to kai kana da ilimi? Sai Mamun ya tambayi Imam Jawad, kana da ilimi? Sai Imam Jawad yake ce masa ka tambaye ni duk abin da zaka tambaye ni, tun daga sama har ƙasa zan baka amsa.
To wannan kun gani, wannan yana nufin cewa in dai mutum na da gaskiya, in dai yana da gaskiyansa, shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa turmuza hancin azzalimi, ka turmuza hancin azzalimi shi da ka gaya mishi gaskiya, ka gaya ma azzalimi gaskiya, ka ce mishi kai azzalimi ne, ka gaya mishi gaskiya. Don Manzo sallallahu alaihi wasallam faɗi cewa ka yi riƙo da hannun wanda aka zalunta da kuma hannun azzalimi. Saka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi mun gane za mu yi riƙo da hannun wanda aka zalunta, za mu taimake shi, shi kuma wanda ya zalunci kuma ya za a yi a taimake shi? Shi ne wanda ya yi zalunci kada a bi shi, kada a taimaka mishi wurin zaluncin da yake yi. Kuga an taimaka masa kenan. Ba zai taɓa yiwuwa ba kana ganin mutum na zalunci kai kuma ka yi ta bin wannan azzalumin. Kana ganin mutum maƙaryaci ya yi ƙarya, yanzu akwai haske sai mutum ya ce akwai duhu, kai kuma da saboda tsoro ka ce eh to duhu ne, ko wannan fari ne sai ce baki, sai kai maka ce oke baki ne. To ba a yin haka a musulunci. Da yake shi ƙarya shine mabuɗi na dukkan sharri. Yara kuna ji na? Wasu yaran suna surutu. Kun san yadda ƙarya yake? Duk wanda ya yi ƙarya mala'iku 70,000 suna tsine mishi. Kuna sa a tsine muku albarka? To ba za ku yi ƙarya ba ko? Komun munin abin da mutum ya yi, ya faɗi gaskiya don saboda me? Ko da ma za a azabtar da shi, balle in ka faɗi gaskiya ba za a azabtar da kai ba. Kuma duk wanda ya yi ƙarya mala'iku suka tsine masa, za a rubuta a littafinsa. Ko da ke ku za ku ce ba buɗe muku littafi ba, to amma kana buɗe mabuɗin dukkan sharri shine yin ƙarya. To Imam Jawad a shi aljud wal ihsan, yana kyauta da bayarwa. Akwai kyautansa kuma gashi yana bayarwa. Wato shi Imam yana ba da sadaka kuma yana yin ihsan. Wato yana ba da sadaka kuma yana yin kyauta. Imam Jawad shi yasa ake ce mishi aljawad, wato yana da bayarwa kuma yana da siffa ne daga siffofin Allah. Akwai addu'an da ake cewa Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta al-jawad al-majid. Gani wannan addu'a ne ake ga Allah madaukin sarki. Kai kana neman taimako ne wurin Allah da ya taimaka maka a matsayinsa na aljawad, mai bayarwa, mai kyauta. To wannan daga cikin siffofin Imam Jawad kenan. Akwai wani addu'a kuma, ya Allah ya Jawad la yafal, Allah mai bayarwa wanda baya rowa. Kun san akwai wani ƙofa daga cikin ƙofofin wutan jahannama wanda a wannan ƙofan mai rowa ake ma azaba, marowaci ake ma azaba a wannan. Shi rowa siffa ne, haka ma kyauta ma siffa ne. In mutum ya kasance yana da kyauta, to za ka gan cewa zai zama siffansa wanda ba zai iya yin rowa ba. Shi kuma mutum in shi marowaci ne, in ba ya yaƙi kanshi cewa ya zama mai kyauta ba, to ba zai iya yin kyautan ba, sai ta yin rowa har ya je shiga wutan jahannama.
Wanda zai shiga wannan akwai abin da azaban da aka tanadar ma marowaci. Kuma mala'iku za ka ga suna yin addu'a cewa ya Allah ka ƙara ma wato mai bayarwa, ka ƙaƙƙara masa arzikinsa, marowaci kuma ka hana shi. In mutum tun mutum yana ƙarami, yana yaro, in zai zama mai kyauta za a gane shi mai arziki. Akwai mai arziki, akwai mai kuɗi. Waye mai arziki? Mai arziki shine wanda yake bayarwa. Wanda yake bayarwa yana kyauta shine arziki. Kun gane? Shi kuma mai kuɗi yana da kuɗi, yana ta tara kuɗi, yana ta yi ma kansa ruwa, ya yi ma kansa, ya yi ma iyalinsa, ya yi ma iyayensa, ya yi ma maƙwabcinsa, ya yi ta tara kuɗi, yana ta tarawa, yana ta tara ma magada. Ko ba haka? Shine mai kuɗi. Amma mai arzikin duniya da lahira shine wanda yake bayarwa, irin su Imam Jawad suna sa ana ciyarwa, ana tufatarwa. An taɓa bayanin cewa akwai wani a bayansa da yake yin sallah da shi, yana ji da wannan a bayan, amma ya ɗauka ya ba wani kyauta. Kamar yadda Allah yake cewa ka bayar da abin da ka fi so. To irin su Imam Jawad kenan wanda ake so mu yi koyi da su. To Imam Jawad ya yi wani nasiha, yake cewa as-salas la yablagu ridwan illa ridwanallah kasira. Wato mutane masu sufofi uku ba abin da za su samu sai face wato yardan Allah madaukakin sarki. Wanda yake yawaita istighfari, da wanda yake kallon zunubansa, zunuban da shi yake aikatawa yake kallo yana nadama, yana so ya tuba akan zunubansa, da kuma mai yawan sadaka. Mai yawan sadaka, mai yi ma bayan Allah hidima. To ni dai kamar yadda na faɗa, dama na ɗan zo ne mu ɗan gaggaisa. Na zo da mu ɗan gaggaisa, to insha Allah mun gaisa, lokaci kuma na tafiya. Na zo daga unguwa mai nisa, kafin ina da baƙuwa kuma yayata ta zo ta ziyarce ni yau, tana ji ta gani an sa hijabi na fita na batta. To saboda haka tana ta ce mun sai dare kenan, na ce a'a insha Allah zan dawo da wuri. To saboda haka a ɗan takaitaccen nasiha da zan mana tun ba matasa ba, matasa mu da muka manyanta, kun gane ai, duk ɗabi'an da ka gan babba yana da shi, to tun yana yaro. Su sai da fi zaula yana cewa ba za ka taɓa ganin yaron kirki ya zama tsohon banza ba, kuma ba zai ka taɓa zama ka gan yaron banza ya zama tsohon kirki ba in ba dai ya tuba ba. Wato amma a mahallin shahid, ba za ka taɓa ganin yaron kirki ya zama tsohon banza ba, ba zai taɓa yiwa ba. In ka ga mutum bazar-bazar ya zama tsohon banza, to tun yana yaronsa haka yake. Ba zai zama cewa tun yana yaro mutumin kirki ne kuma ya zo ya zama abin da ya zama bayan ya tsufa ba. To saboda haka yara, ku ce na'am, yara, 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 to ku zama yaran kirki, don saboda ku zama manya, manyan me, manyan kirki ko yawwa. Tun kuna yara yanzu ku zama an shaide ku da yin kirki. Ku gane, na farko ku yawaita faɗin gaskiya, har a san cewa in wani abu ya faru kuka faɗa, za ce a wance mai gaskiya ne, wa'in mai gaskiya ne, baya yin ƙarya. A san mutum bai yin ƙarya, kun gani? Sannan mutum baya yin sata.
In kin ga abu kina so ki faɗa, ki tambaya, sai a baki. Kun gani? Kada kuma mutum ya zama mafaɗaci, mutum ya zama mai haƙuri. To a haka, sannan kuma mutum ya zama mai ibada. Kuma wannan jikin naku mai ƙwari, maza, matasa, kan wannan jikin naku ku ƙarar da shi a wurin yin ƙwallo. Don matasa yanzu wanda suka ƙware kenan wurin yin ƙwallo. Ko to mutum ya ƙarar da samartakansa wurin ibada ga Allah. Ki ta sallah, ki ta sallah, har a ce kai wannan sunanta ta sallah a gida, ce kada ta sallah kenan. Ki ta sallah, ki ta sallah, ki ta nafilfili. Gashi nan nafilfilin da ake yi a wannan watan na Rajab, ki tambaye babanki ko mamanki, me ake yi sallah raka nawa? Aka ce sallah raka 20. Ce alhamdulillah, tashi ki ta sallah, ki ta sallah. Ko mutum ya tsufa fa, ba fa in dai bai yi yana yaro ba fa, ba zai iya ba. Kina ji kina gani, wash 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 ma ya ishe ki, ba za ki iya ba. Da kuma azumummuka, mutum ya ta azumi, ta azumi. Insha Allah zan taƙaita a nan. Allah sarki ya azurta mu da su Malam Hafizahullah, Sayyid Zakzaky Hafizahullah, Malam Zakzaky, wanda kowa dukkan azzalumin ƙasar nan, dukkan mutanen, ba da ma azzalumai, mutanen ƙasar nan sun san cewa Malam ya yi fintinkau ma dukkan malaman ƙasar na me? Na faɗin gaskiya da turmuza hancin azzalumai, wanda duk azzalumin da ji sunan Zakzaky, zaka ji hantarsa ya kaɗa. To me yasa su malam tun suna yaro suke yin abubuwan kirki, suke yin isar da saƙon Allah, suka tsayu da ibada da abubuwan kyawawan ɗabi'u ga baki ɗaya har zuwa yanzu ya tsufa. Malam ya tsufa, amma me ruhinsa ya fi gangan jikin shi samartaka. Abu da zan ce kenan. Saboda haka mu almajiransa ya kamata mu yi koyi da su Malam Hafizahullah wurin me? Wurin isar da saƙon Allah. Ina za ki? Daga ina? Makaranta. Ina za ki tafi? Makaranta. Ina za ki? Wa'azi. Me za ki je ki isar da saƙon Allah. To haka ya kamata gare mu. Allah sarki ya ba mu iko aikata addini, sanin addini, fahimtar addini da isar da saƙon addini. Allah ya dawo da su Malam Hafizahullah lafiya da malama. Allah sarki ya ƙara mana lafiya, ya ji ƙan iyayenmu, ya gafarta musu, ya shirya mana zuriyarmu farkon su da ƙarshen su, ya yi musu albarka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه غفور رحيم. Allah sarki ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya kai mu wasu shekaru masu tarin yawa wurin raya wannan munasaba a watan Rajab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.